Ba can ƙololuwa ba, kuma ba rayuwa ta talauci ba. Kuma ya kasance yana neman tsari ma da talaucin kan kanshi. Haka ne ko? Talauci abun gudu ne. Saboda me? Saboda idan talauci yau mutum katutu, ba shi da nutsuwar da zai yi addinin kan kanshi. Da haka rayuwa matsakaiciya ita ce rayuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓa masa, kuma shi ma ya zaɓa ya amince ya yi wannan rayuwar. Malama Hauwa za ta zo ta yi mana bayani akan rayuwar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren mu'amalolinsa da iyalansa da sauran mutanen gidansa da ya yi mu'amala da su. Ɓangaren da zan ɗauka, zan yi magana ne akan yanayin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa ta ɓangaren, me ake cewa, ba zamantakewa ba, ta ɓangaren yanayin rayuwar. Mun sani a daidai wannan gabar da muke ciki, daidai gabar wannan rayuwar da muke ciki, mutane dukanmu muna kuka, muna wai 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 da rayuwa. Haka ne ko? To yanayin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta ba mu nutsuwa, za ta ba mu kwanciyar hankali, mu fahimci cewar ba ma cikin wata rayuwa ta kunci ko ta tashin hankalin da muka kaita. Ya kamata a ce muna da fata nagari akan wannan yanayin da muke ciki. Domin me na ce ya kamata a ce muna da fata? Saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani yake cewa, fa inna ma'al usri, inna ma'al usri, tare da dukkanin tsanani akwai yalwa. Duk lokacin da tsanani ya zo, to albishara ce ta cewar sauƙi yana nan biyo baya da yardar Allah subhanahu wata'ala. Don haka ya kamata mu sa wannan a zukatanmu cewar wannan tsananin ko wannan kuncin da muke ganin muna cikin shi, to da izinin Allah muna dab da shiga cikin yalwa da walwala ta rayuwa da izinin Allah. Saƙo ne Allah subhanahu wata'ala ya aiko mana. Saƙon kuwa shine ke, ni, ke, ita, shi, mu koma mu binciki zukatanmu. Ki bincike zuciyarki, ki fito da ita, ki karkaɗe ta, ki ɗora ta akan fefe, ki mata filla filla, ki yi tiyata, ki ga cewar meye da meye wannan zuciyar ta ƙunsa. Tana jin haushin wance, sun yi faɗa da wance, a'a dangin miji ne, a'a kaza, a wasu abubuwa na cututtukan zuciya da suka tattara suka yi mana katutu a zukatanmu. Wa'annan ire-iren su da yawa da suka yi yawa a cikin zukatanmu, su ne Allah subhanahu wata'ala yake so mu koma mu dawo akan kanmu, mu duba mu ga meye matsalar tamu, mu duba meye matsalar tamu, mu gyara. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko mana da wannan walwala da wannan sauƙi da muke ta roƙonsa. Kuma duk lokacin da tsanani yayi yawa, sautari muna komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ko? To wannan komawar ita Allah subhanahu wata'ala yake so mu koma gare shi. Duk lokacin da muka yi nisa, sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙoƙari ya karkato da mu. Zamanin annabta ya wuce. Annabta Allah subhanahu wata'ala yake cewa duk bayan wani ɗan lokaci sai Allah ya aiko da manzo ya tunatar da mutane ko? To mun zo a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon annabawa. Bayan shi babu annabta kwata kwata, babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani alkhairin duniya da na lahira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana. Daga ciki shine ya nuna mana cewa duk lokacin da muka cikin tsinci kanmu a cikin kunci, to mu koma ga Allah subhanahu wataala. Ya ba mu kyakkyawan misali a lokuta da dama a cikin rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan abu ya tayan masa da hankali, ya dugunzuma shi, zai cewa Bilal radiyallahu anhu, arihna biha ya Bilal, arihna biha ya Bilal. Mana ya Bilal, yi taye ka zo mu a zo a yi a tayi mana da sallah, mu yi sallah a hutar da mu, mu sauƙin zuciyarmu ta hanyar yin sallah. Sallah ita ce mafi ƙololuwar komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da bawa zai gurfana a gaban ubangijinsa, Ya turmuza goshinsa da hancinsa a ƙasa a gaban Ubangiji, yana gaya wa Allah subhanahu wata'ala buƙatunsa. Babu wata komawa ga Allah subhanahu wata'ala da ta wuce wannan. Ba kawai a dungura ba, a'a, ki tafi da zuciyarki, ki dirmuza goshinki da hancinki da dukkanin girman kai da kike ji da shi, ki sauke shi a gaban Allah subhanahu wata'ala, ki nuna wa Allah subhanahu wata'ala ke bai wasa ce makaskanciya mai buƙatuwa zuwa gare shi. Da izinin Allah subhanahu wata'ala, Allah zai karɓi tubanki, kuma Allah zai duba al'amuranmu. Idan ni zan yi, ke zaki, ita ma za ta yi. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu ga kyakkyawa a rayuwarmu da ta iyalanmu da ta al'umma baki ɗaya. Mu koma zuwa ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin yanayin rayuwarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ce, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓan masa rayuwa ta tsaka-tsakiya. Mun sani cewa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta rawaito mana, take cewa akan yi kwana 3 a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ci ba, ba a ci abinci ba. Mai sunan abinci girkawa, misali a girka abincin da za a ci, sai a yi kwana 3 a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a girka ba. A wata ruwayar ko wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a yi wata ɗaya cir a gidan manzon sallallahu alaihi wasallam ba a ɗora tukunya ba, ba a ɗora tukunya ba, tare da cewa babu wanda ya kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah subhanahu wataala. Amma Allah ya zaɓa masa wannan rayuwa da iyalansa. Har a cikin aya a cikin Suratul Ahzab, Allah subhanahu wataala yake cewa matan Annabi sallallahu alaihi yake cewa ya ce wa matansa, idan sun kasance suna son rayuwar duniya ne da kyale-kyalenta, to su zo, zai ba su wannan kyale-kyalen. Amma duk wacce take son rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to za ta yi rayuwa irin tashi, za ta yi haƙuri da irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓan masa, matuƙar tana son ta zauna tare da shi ta kuma ɗore da rayuwa har a aljanna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a kan tabarma. Bayan ya tashi, shatin tabarmar ya fito ruɗu a cikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzan Allah, ba za ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sassauta wannan rayuwar ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, wannan rayuwa ita ce rayuwa, kuma ita Allah subhanahu wata'ala ya zaɓar masa, don haka ya wadatu da ita kuma yana son ta a haka. Yake ce masa, meye nawa da duniyan nan? Meye haɗina da duniya? Kwatankwaci na a duniyan nan kamar kwatankwacin wanda matafiyi ne da ya zo yake tafiya, yana tafiya, yana wucewa a daji, ya wuce wata bishiya mai inuwa, ya ɗan zauna a ƙarƙashin wannan inuwar, ya huta, ya ji inuwarta, ya tashi ya tafi. Ya ce kwatankwacin ya a duniyan nan kwatankwacin wannan bawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa Sayyidina Umar cewa shi a cikin duniya baƙo ne, matafiyi ne, lokaci ne kaɗan zai wuce. To ina ga ni, ina ga ke, ina ga ita ‘yar uwata? Na tabbata kaf cikinmu, duk a cikinmu nan, duk wacce take takama ko take jin cewar tana rayuwa ta rashin wadata matuƙa ko, to bana zaton akwai wacce za ta ce ta yi wata guda a gidanta ba a ɗora sanwa ba. Akwai? Akwai? In akwai, a ɗaga mun hannu dan Allah, ina so in ganta, dan waliyya ce. Babu. Kwana 3 fa. Za a ce an yi kwana 3 ba a ci ba, saboda me? Saboda watakila ba a ci abin da zai gamsar ba. Amma dai a ce an yi kwana 3 cir Cir-cir ba a ci komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shigowa gida ya je ɗakunan matansa, kuna da abin karyawa, kuna da abin da zan ci? Su ce ba mu da shi. Ya ce to ni inni sa'im, ina azumi. Zai zarce da azumi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba irin wannan rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwo ko a tarihin rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farko ya yi kiwon dabbobi. A cikinmu nan akwai wanda ɗanta yake kiwo, ake tattara mai tumaki na makota da 'yan unguwa, ya fita daji da su ya je kiwata su, ya dawo a bashi ladan aikinsa, sannan su ci abinci. Akwai? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi halitta, ya yi wannan rayuwar. Afdalu khalqillah alaihi salatu wassalam. Dan haka rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce da take cike da izina, rayuwa ce ta an ji yunwa, an sha wahala. ‘Yar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana yin aiki a gidanta, gidan aurenta, hannayenta suna yin kanta, suna yin kanta. Har wata rana Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake ce mata, ya Fatima, ki je ki ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki ce wa mahaifinki, a cikin irin bayin da ake kawowa, ake ribatattun yaƙi da ake kawowa, ya baki hadimi a cikin wa'annan, ya baki ɗaya daga ciki wanda za su rage miki wannan wahala da kike yi. Ta zo take gaya wa mahaifinta radiyallahu anha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ya nuna mata rashin jin daɗinsa na wannan nuna cewa tana wannan buƙata. Ya kuma ce mata, bayan ta tafi kenan, ya shirya ya je gidanta na Fatima radiyallahu anha, ya same ta ita da mijinta suna kwance a cikin mayafi. Take cewa ya sanya ƙafafuwansa har suna jin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a jikinsu. Yake ce musu, bana ba ku mafi alkhairin abin da kuka nema a wurina ba? Ya ce idan kun zo za ku kwanta barci, ku karanta wa'annan addu'o'in, ki karanta subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 33 ko? Ya ce wannan ya fiye miki abin da kika nema na hadimin da kika nema in baki. Yar fiyar yayi halitta. Ku yi ki sa misali a ce yar kansila ma ko kansila kan ma aje wai ciyaman ko wani ko aje su gwamna ko wani yar ciyaman. Ai ina zaton bana zaton za a ce yar ciyaman ba ta da yar aiki ko yaya za ta rasa masu mata aiki ba, masu yi mata hidima. To yar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nemi hadimi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya musanya mata da mafi alkhairin wannan abin da ta nema. Wannan ita ce rayuwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin kwanciyarsa, ko in ce kayan ɗakin gidansa, ko menene a cikin ɗaki, kayan ɗakinsa? Cikin wannan hadisin da zan karanta mana, yake cewa sai na Umar ya shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, sai ya tarar da shi tsakanin babu wani abu tare da shi ba, yana kwance, ƙarƙashin kansa wani matashi ne ya tada kansa da me, da kirgi. An san kirgi ko? An san kirgi? An san kirgi? Kin san kirgi? Kin san kirgi? Kin san kirgi? Fata ko ta shanu ko ta akuya ko ta tinkiya da za a jeme ta ko a cire, ko ta raƙumi, da duk fatar dabba dai da za a jeme ta a cike a sa saka abubuwa a cikinta.
To wannan shine matashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa an cika, an tuttura wasu abubuwa na ɗan yanki da wasu abubuwa a cikinta. Wannan shine matashin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake shimfiɗa ya kwanta a kai tabarma ce, kamar yadda na faɗa a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam tabarma ce ya shimfiɗa ta. Kwanciyar da ya sai da shatin abin ya fito daga jikinsa. Sai na Umar ya yi kuka, yake cewa ya Rasulullah, ba za ka nema, yake cewa Kisra da su Kaisar da manya-manyan sarakunan duniya a lokacin suna kwanciya akan manya-manyan ko matasai, abun kwanciya na alfahari na bajinta masu taushi, kana kwanci a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, wannan ƙawar ta duniya da abubuwan jin daɗin da ke cikinta fararru ne, ƙararru ne, kamar yadda muke faɗa a Hausa ko? A nan muka same su, kuma a nan za mu tafi mu bar su. Babu wata rayuwa banda rayuwar lahira. Rayuwar lahira ita ce rayuwa ta gaskiya. Kuma meye naka na abin alfahari? Meye naki na cin buri sai kin kwanta akan gadon miliyoyi, gadon miliyan kaza, gadon biliyan, katifar dubu miliyan kaza? Ke da za a tona ƙasa a saka ki, sai an kaikaita ki, a mai da ƙasa a rufe. Da me zai amfane ki wa'annan? Ba abin da zai amfani mutum da shi, saboda a nan duk abin da kika tara, kin kwanta kin ji daɗin su, to su na iya wannan lokacin da kika ji daɗi ne fa. Ina manya-manyan shugabannin duniya da suka mutu? Wa aka kai da kayan da ya tara? Wa aka kai da wannan? Wani mawaƙi yake cewa, ina Adawa, ina Samudawa, ina Fir'aun, da abubuwan da suka tara, da abubuwan da suka mallaka, ina suke? Wa aka kai da wa'annan kayayyakin? Babu wanda aka kai makwancinsa da wa'annan kayayyakin. In ma an kai su, in ma an kai su da su, to babu abin da za su amfane su da shi a makwancinsu. Rayuwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abincin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shinkafa ba ce, ya ma sunan shinkafa nan da ake yayi?
Basmati.
Basmati. Ba shinkafa basmati ba ce ba, ba kaji ba ne ba, broilers ko ba su wa'annan masu ɗayan maja ko waye waye, duk babu wannan a cikin, ba irin wannan ne abincin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abincin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam gurasa ce, gurasa da dabino, gurasa da dabino ko gurasa da ruwa ko ruwa da dabino. Wannan shine abincin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran da Allah ya kawo ya wadata shine za a ci nama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsotsi kashi, ya gwaguyi kashi. Amma a yanzu akwai wacce za ta ce ba ta cin kashi, ba ta cin kashi, ba wai dan misali ba ta ci din ba, a'a, tana ganin kaskanci ne ta ci kashin. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai talaucin ne fa yake sawa yake wannan rayuwar ba, shi Allah ya zaɓa masa wannan rayuwar, kuma shi ma ya zaɓa hakan, ya yadda da hakan. Wa illa mata ya Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu dinari nawa ko dirhami nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya kuɗin sadakinsu? Wata za a ce dinari 40, wata dirhami 100,000, dirhami 400 ko 400,000 ko duka. A wannan zamanin idan aka yi converting din wannan kuɗaɗen, wannan zinara ko azurfar zuwa kuɗaɗen mu na yanzu, kuɗi ne masu yawa, millions ne, miliyoyi ne, ba wai kuɗi ɗan kaɗan ba, miliyoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da wannan a matsayin sadaki, ya karɓa a matsayin sadaki, ya bayar a matsayin sadaki.
Ya karɓa mafi ƙarancin sadaki ga 'ya'yayensa. Saboda me? Saboda shi wannan rayuwa Allah ita ya zaɓa masa. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa za a kawo rago ko akuya ko tinkiya, za a yanka ta a gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rinka rabar da ita, ya yanka wannan ya ce akai gidan suwa ne, akai gidan su wance, akai gidan makota, akai, yayi ta rabarwa har sai ya zo yana cewa, "Me yayi saura?" Nana Aisha ta ce masa babu abin da ya saura sai wannan cinyar ko kuma wannan karfatar ko wani yanki na nama da zai saura a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, wannan wancan shi kadai ne muka tsira da shi. Za ta ce wannan ma ba duk karabar, wannan shi kadai muka tsira da shi. Zai ce mata wannan shi ne muka yi asara, wancan muka tsira da shi. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan girman Allah, na haɗa ku da girman Allah, a nan wurin akwai wacce ta taɓa yin wata 2 bata ci nama ba? Ko da kuɗinta ko ma da yaya ne, akwai wacce ta taɓa yin wata 2 bata ci nama ba? Akwai? Eh, ya isa. Ya isa, ya isa.
Akwai na sunan gidan wata ta ce.
Ya isa, ya isa. Ya isa. To an ɗauko maganar nama ko?
Ko na sunan gidan wata ai a ko?
In baki ci a gidanki ba, za ki iya ci a makota, za ki iya ci a dangi, za ki iya yi wata 2. To a bar wata 2, a ce shekara. Mu ce shekara. Na shekara, a shekara dai. Ai wata 2n ma a yadda muke bukukuwa, ko ake bukukuwa yanzu a kusa a kusa. Ba na zaton za a ce an yi wata 2, wata 3 baki je bikin da kika samu kika saka wani abu, wata tsokan nama a bakin ki ba. In baki tuna, ya isa, a ɗan yi shiru da Allah. Ya isa. Idan baki ci naman gundarin naman kin ci tsokan nama ba, za ki ji ɗanɗanon nama a cikin abinci. Haka ne? To, don haka rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramar juriya iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ba. Saboda me? Saboda mu mu ji daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi wa sahabbansa bishara, yake ce musu bayan irin kunci na rayuwa da suka shiga har ta kai sahabbai sukan ɗaure cikinsu. Shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaure cikinsa da dutse saboda tsananin yunwa, saboda kada cikin ya ɗago ma ya ji sararin cewar za a samu jin sassauci, sai su ɗaure ko a kwanta a ɗora dutse akan ciki, tsabagen yunwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbansa bishara, yake ce musu za su buɗe garin Farisa, za su buɗe garin Rome, za wurin mulkin Kisra da Kaisar, manya-manyan daulolin duniya a lokacin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu za su buɗe wa'annan dauloli, za su zama su ne shugabanni a duniya, kuma duk wata daula za ta zo musu, duk wata daula, duk wani jin daɗi za su game da shi. Amma a yaushe? Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 23 yana gwagwarmaya, yana ƙoƙarin gina addinin, yana kafa musu turakun jin daɗin a duniya kafin lahira, salawatu rabbi wa salamu alaihi. Kuma ya gina mana duniya, kuma ga sai yanzu muna cinta, muna jin daɗinta. Amma wani lokaci salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gagare mu.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gagare mu. Ai ko makociyarki ce ta yi miki ɗaya bisa miliyan ɗin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi miki, ta cancanci yabo da godiya, balle Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi cewa yayi idan an ambaci sunansa a yi masa salati, domin me salatin duk da muka yi yana isa zuwa ga gare shi. Wannan kaɗan ne daga cikin rayuwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da za a ji daɗi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin ne da za a ci. Akwai wani a suna ce mai sarid, wani lokaci kuma su ce masa, na manta sunan shi. Akwai wani abu kamar tuwo da Larabawa suke yi, ana yin shi da fulawa, garin alkama, ko mu ce yanzu a yanzu fulawar mu ko za a same shi da dabino da mai. Za a zo a tuƙe wannan fulawar da dabinon da maiƙon da wannan man, shine zai fito wannan sarid ɗin, ko ya fito wannan sunan wancan abin, na manta sunan shi, in na tuno zan faɗa mana. Shine za a ci, ga fulawar, ga maiƙo, sai ga zaƙin. Wannan shine jin daɗin rayuwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za a kawo ribatattun yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rabar da komai, zai rabar da komai. Kuma ba babban misali da na faɗa mana, ‘yarsa ta aiko tana nema alfarma a bata, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata ba. Yau mu muna rayuwa, in ina kwanciya akan tabarma, ba irin tabarma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya bace ba. A cikin nan akwai wanda suke kwana akan, musamman matasa matasan nan, akwai masu kwana akan tabarma karauni. Kin san karauni? Ba su ma san karaunin ba, balle balle su kwanta akan ta.
Manyan da su sani.
Dama ai shi yasa nace matasa matasa. Akwai wanda yake kwana akan ta. To tabarma karauni irin tamu ma ba irin ta ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwana akai ba. Su an san mu namu kaba ce ko? To su akwai me ake cewa, abin dabino, wannan ganyen dabino, ya me ake ce masa baba? Na'am, zarba. Akwai wani suna da sani ba wannan ba. Wannan abin in kun san kaushin shi, akwai wanda ya taɓa riƙewa a hannunsa? Yana da matuƙar kaushi. To shine za a yayyanka a saƙa, ita ce tabarma, abin da za a yi shimfiɗa a kai. Wanda yake da wannan a lokaci irin na wancan lokacin, mutum ne mai daraja, mutum ne mai daraja, mutum ne mai wadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwanciya a kanta, jikinsa ya shati. Mu muna kwanciya watakila akan tabarmar roba ta leda mai laushi, muna me ake cewa, muna raki. Ko ni yau sai da na yi rakin nan, dawo wannan na yi ɗazu da yake cewa yarinya ta, na ce ba abin da yake min ciwo a jikina sai nan cinyoyi na. Saboda me? Saboda na je na yi kwanciyar ƙasa. Nan ɗina da nan ɗina, cinyoyi na duk ciwo suke yi. Duka duka na kwana nawa ne? Wallahi dan adam abin tausayi ne. Ba za ku gane wannan ba sai idan mutum ya shiga irin wannan rayuwar. Ka ji yadda jikinka yake ji, sai ka tuna rayuwar kwanciyar kabari, rayuwar kabari inda za ka je babu wanda zai ɗebe maka kewa sai aikinka na gari. Ba ɗan uwa, ba uwa, ba ɗa, ba miji, ba kowa, sai kai, sai halinka, sai aikinka. Wannan kadai bai ishe mu ishara ba tsakani da Allah? To dan girman Allah, sira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cike da abubuwan ban mamaki. Hadisai suna nan fululu akan rayuwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin rayuwar da yayi, dan mu mu ji daɗi, dan rayuwar mu ta inganta, mu samu duniya kuma mu samu lahirar. Mu rinka komawa muna karantawa, muna duba, muna duba na tsanaki, na izina, don mu san cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin mutum ba ne a gurinmu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum Hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi ko wan nasi ajma'in. Yace imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na kasance ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mafi soyuwa gare mu akan iyayenmu, ƴaƴayenmu da dukkanin mutanen duniya. Duk lokacin da kika ji cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wannan matsayi a cikin zuciyarki, to ki binciki imaninki. Saboda kaf duniya babu wanda ya miki wannan sadaukarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miki. Babu wanda ya haƙura da duniya baki ɗaya dan ke ki ji daɗi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya amfane mu da abin da muka ji. Don haka sira tana daga cikin hikimomin karanta sira da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fito da irin waɗannan darussa da gane kima da martaba irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin jajircewa da ƙarin aiki da yake gabanmu don me? Don samun sakamako a ranar gobe kiyama, don kuma cikawa wannan addini da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam din haƙƙinsu na soyayya da ya kamata mu basu. Wannan kaɗan ne wallahi daga cikin dubunnai. Lokacin da aka bani, idan nace zan karanto hadisai ga sunan da yawa, amma lokaci ne ƙurarre, ko malama za ta ƙara akan rayuwarsa tsakaninsa da iyalansa, malama ma za ta ƙara mana. Shi yasa zan bar lokaci saboda mu ƙara tintintini a cikin abubuwan da za a faɗa mana. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya amfane mu da abin da muka ji, ya sa ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sa mu yi ƙoƙarin kwatanta ayyuka nagari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da su. Aqulu qawli hada, astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.